ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, kuma ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau, Alhaji Dambo Mai Sa'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi da rahama. A wannan yammaci na Asabar 24 ga watan Rabi'u Nisani, daren 25 ga watan Rabi'u Nisani, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1414, ai da 44, wanda ya daidai da 19 ga watan 11 miladiya 2022 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci inda muke sauraren karatun Alƙur'ani mai girma tare da bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. A ina za mu tashi? Aya ta 260 ko? To bismillah Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى، قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا، ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا، ثم ادعهن يأتينك سعيا، واعلم أن الله عزيز حكيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Babban malamin tafsiri Ibn Ashur a cikin tafsirin shi At-Tahrir wa Tanwir yake cewa wannan ayar goyo ne, goyo na uku akan faɗan Allah Maɗaukakin sarki Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila nur, har zuwa ƙarshen aya. Kuma shine goyo na biyu a dalilai da Allah Maɗaukakin sarki yake badawa na irin ƙudurarsa da isa da buwaya da ƙasaitarsa ta yadda yake rayar da matattu. Mun ji yadda Allah ya ce aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Da Allah ya nuna mishi yadda yake raya matattu bayan sun mutu, sai kuma ya kawo wannan ya ce ko kuma ka tuna ka ambata musu yayin da annabin Allah kuma khalilin Allah Manzon Allah Ibrahim alaihi salam ya ce da Allah madaukakin sarki, Rabbi, ya Ubangiji na, arini kaifa tuhyil mauta, ka nuna min in gani da idona yadda kake raya matattu. Qala awalam tu'min? Allah ya ce baka yarda ba ne, baka gasgata ba, baka yi imani da hakan ba ne? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Yace tabbas na yarda, na yi imani kana rayar da matattu. Ilimin da nike da shi ilimi ne nazari burhani, ilimi ne na hujja da dalili, ka bani hujja da dalili, na yarda. Yanzu ina son walakin liyatma inna qalbi, ina son in samu isa zuwa ga ilimi na gani da ido, ayi a ido na in gani. Qala fa khudh arba'atan min at-tayri, ya ce to ka zabi tsuntsaye nau'i daban-daban guda huɗu, fasurhunna ilaika, sai ka yanka su, ka kididdiba naman su, ka cakuɗa su, thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a. Ga wasu duwatsu nan guda huɗu, ka ɗebi wani ɓangare na wannan naman tsuntsaye guda huɗu, ka je ka aje a kowane dutse, ka raba naman huɗu, ka tafi ka ɗoɗɗora su akan waɗancan duwatsu guda huɗu. Summa da'uhunna, ka koma gefe ka kira su. Ya'tina ka sa'ya, dukkan tsuntsun da ka kira zai zo maka cikin gaggawa. Wa alam, ka sani, annallaha azizun Hakim, lalle Allah madaukakin sarki mabuwayin sarki ne kuma mai hikima, wanda dukkan aikinsa akwai hikima a ciki. Malaman tafsiri suke cewa wannan tambayar da Annabi Ibrahim yayi, ya tambayi Allah madaukakin sarki, ai abin da ka ji aka karanta maka shi a rubuce, ka fahimce shi, ka gane shi, irin ganewar da ka yi, idan kuma aka zo aka yi maka shi a aikace, wanne ya fi? Eh, wanda aka koya maka shi ba wai theoretically ba. Shi Annabi Ibrahim ya san abin theoretically, ya yarda da shi. Yanzu yana son ya gan shi mene? Practically, a aikace. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mishi, baka yarda ba ne? Ya ce na yarda, amma ina son dukkan wani abu da zai kawo tantama da tababa a zuciyata, wannan abin ya kau ta hanyar yadda na gani kayi da idona, ni ma in je gaba in karas in bayar da labari. Qala fa khudh arba'atan min at-tayr. Sai Allah ya ce to ka je ka zabi tsuntsaye guda huɗu. Malamai sun yi ta kaiwa da komowa wurin ambaton nau'ukan waɗannan tsuntsaye, wai wani tsuntsu ne da wani tsuntsu, aka yi ta tattake wuri, wanda dai Allah Maɗaukakin sarki shi abin da ya ce shi ne ka nemi tsuntsaye guda huɗu. Bai ambaci sunansu ba a cikin Alƙur'ani mai girma, sannan babu wani hadisi ingantacce da ya zo ya ambaci sunayen waɗannan tsuntsaye. Idan an ji sunayen tsuntsayen, to an ji ne daga labarai na Isra'iliyat, labarai na Banu Isra'ila. An gane jama'a? Saboda haka malamai suke cewa ba shi da muhimmanci ne, shi yasa Allah madaukakin sarki bai gaya mana irin waɗannan tsuntsayen da Allah madaukakin sarki ya ce Annabi Ibrahim ya zaɓo ba. Wasu suka ce a tsuntsayen akwai shaho, akwai gurab, hankaka, sannan akwai kurciya, sannan akwai ɗawisu. Waɗannan su ne tsuntsayen, amma babu wani dalili ingantacce da yake nuna waɗannan tsuntsayen su ne haka. An gane jama'a? An dai ce mishi ya zaɓi tsuntsaye guda huɗu, domin abin da Allah yake so ya isar na sako a ciki, irin gagararsa da ikonsa akan dukkan komai. Babu abin da ke gagarar Allah Maɗaukakin sarki a nan cikin duniyar ƙasa ko kuma a duniyar sama. Mun gane wannan jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya ce fasurhunna ilaika, Idan ka sami waɗannan tsuntsaye, to ka jinkirta su a wurinka. Idan ka jinkirta su a wurinka, sai ka yanka su, ka daddatsa naman. Idan aka yanka su, sun yi me? Sun mutu ko? Bayan ka tattara su a gabanka, shikenan sai ka cakuɗa naman. Idan ka cakuɗa, kun san naman hankaka da na ɗawisu da na kurciya da na shaho za su cakuɗu. Idan suka cakuɗu, idan ka tashi ɗiba naman hankaka kawai za ka kwaso? Duka za ka ɗebo. To ka ɗebe su a haka, ka je ka ɗora kowane ɓangare na wannan nama da ka cakuɗa a kan dutse gida huɗu, sai ka koma gefe ka tsaya. Sun mad'uhunna, idan ka koma gefe ka tsaya, ka ga abin da zai faru. Annabi Ibrahim ya yi hakan. Da ya hakan, sai Allah Maɗaukakin sarki ce, to ka kira su. Malam Usaimin ya ce, fa fa'ala alaihi salatu wassalam, sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya aikata abin da Allah ya sa shi. Fa jama'al arba'ata, ya tara waɗannan tsuntsaye guda huɗu, wa zabahahunna, ya yanka su duka suka mutu, wa qatta'ahunna ajza'a, ya daddatsa su gunduwa gunduwa, wa ja'ala ala kulli jabalin juz'a, ya cakuɗa su ko ya ɗebi ɓangare na naman da ya haɗa na tsuntsaye huɗu ya kai wancan dutsen, ya ɗebi wani ya kai wancan dutsen, ya ɗebi wani ya kai wancan dutsen, sannan ya koma gefe ya tsaya. Da ya koma, sun mad'uhunna, sai ya riƙa kiransu ɗaya bayan ɗaya. Da ya koma gefe ya tsaya kawai, sai ya ce, hankaka zo, kai hankaka zo. Sai naman hankaka da ke dutsen farko ya fito gaba ɗayansa, na dutse na biyu ya fito, na dutse na uku ya fito, na dutse na huɗu ya fito, su taru a wuri ɗaya, su haɗe su zama hankaka. Gashin shi da aka fige ya koma jikinsa, ya kuma tashi ya kakkaɓe jiki, ya taso ya zo gaban Annabi Ibrahim ya tsaya. Haka yi wa tsuntsayen nan duka. Bayan ya ga wannan, sai Allah Maɗaukakin sarki ce da shi, wa alam, to ka fa sani, annallaha aziz, Allah mabuwayi ne, shine ya gagari komai, ya gagari kowa. Babu abin da ke gagarar Allah Maɗaukakin sarki a nan duniyar ƙasa ko kuma a duniyar sama. Da suka tashi zuwa ɗin ma, sun zo ne fa a guje, cikin sauri, cikin gargawa, kamar yadda Hausawa suke cewa, kamar kiftawa da bismillah. Sai to ka sani lallai Allah mabuwayi da ɗaukaka, aziz mabuwayi ne, kuma hakimun mai hikima ne, wanda a cikin izzar Allah Maɗaukakin sarki ya iya yin komai, babu abin da ke gagararsa. A cikin hikimarsa kuma yana yin komai ne a yadda ya dace, a kuma wurin da ya dace, da lokacin da ya dace. An gane wannan jama'a? Wannan ayar kenan. A ƙarƙashin ayar, Malam Usaimin ya fitar da fa'idoji. Daga cikin fa'idojin, fa'ida ta farko, anna tawassula ila Allah bi rububiyyatihi min adabid du'a'i. Kariki roƙon Allah Maɗaukakin sarki kana haɗa shi da rububiyarsa, ubangijin takarsa, wannan yana daga cikin ladubbar yin addu'a. Allazi yatawassalu biha rusul, irin ladabin addu'a da manzannin Allah suke yin tawassuli da shi, suna roƙon Allah don neman biyan buƙatarsu. A ina muka samu wannan? Mun ji inda Annabi Ibrahim ya ce, rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Mun gane jama'a? Malam ya ce, li'anna ijabatar du'a'i min muqtadayatir rububiyya, domin amsa addu'a, karɓar addu'a yana daga cikin, yana wani ɓangare ne, yana ɓangaren rububiyya ne, ko yana ɓangaren uluhiyya, ko yana ɓangaren al'asma'u was sifat?
Yana wani ɓangare ne? Eh? Yana wani ɓangare ne? Eh? Rububiyya. Me yasa kuka ce rububiyya? A'a, ai wancan daban. Me yasa kuka ce amsar addu'a yana daga ɓangaren rububiyya? Eh? Domin karɓar addu'a aikin Allah ne. An gane? Yin addu'a yana ɓangaren mene? Uluhiyya, aikin bayi. Addu'a ai ibada ce. Karɓar addu'a kuma yana ɓangaren rububiyya, wannan na aikin Allah. To tunda aikin Allah ake so yayi, sai aka roƙe shi a matsayin shi na Rabbu, dan matsayinka na Rabbu ya Allah, ka amshi addu'ata, ka nuna min yadda kake raya matattu. An gane jama'a? Malam ya ce id innahu fi'l, wannan aiki ne shi karɓar addu'a ɗin. Wa kullu ma ya ta'allaku bi af'alir rabbi fa huwa min muqtadayati ar-rububiyya. Dukkan da abin da yake da alaka da aiki, aikin na Allah ubangijin bayi ne, to wannan yana da alaka kai tsaye da rububiyya. ولهذا قال رسول الله sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ne manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a hadisi ingantacce, hina zakara rajula yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila samai. Lokacin da ya ambaci wani mutum wanda ya doguwar tafiya, ya zo cikin ƙura, cikin gashi mai kuda-kuda saboda wahalar tafiya da nisar tafiyar da ya zo, ya zo ne fa daga nesa don ya roƙi Allah, amma da ya zo mai yake cewa? Yana cewa ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, yutilu ya muddu yadayhi ila sama'i, bayan ya daga hannayensa sama yana cewa ya rabbi, ya rabbi. Walau ta'ammalta akthara adiyatil qur'an lawajadtaha musaddaratan birrabbi. Malam ya ce da zaka tsaya kai tunani da la'akari da mafiya yawan addu'o'in da suka zo a Alƙur'ani mai girma, zaka ga an buɗe su ne da rabbi, rabbana, rabbana, rabbana. Haka ne? Kamar me? Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'ash shahidin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana ighfir li, Rabbi ighfir li wa liwalidayya ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. Zaka ga mafiya yawan addu'o'in da suka zo a Alƙur'ani mai girma an buɗe su ne da me? Da rabbana. An gane jama'a? To kai ma idan ka tashi yin addu'a kenan sai ka ce rabbana. An gane? Rabbana, kai tawassuli da rububiyar Allah madaukakin sarki, li'anna ijabatar du'a'i min muqtadayatir rububiyya, domin karɓar addu'a na daga cikin abin da rububiyya take hukuntawa. Mun gane wannan jama'a? Fa'ida ta biyu, annahu la haraja 'alal insani an yatluba ma yazdadu bihi yaqinuhu. Babu laifi ko da ka yarda da abu, ka nemi abin da zai taimaka maka wurin ƙaruwar yaƙini da samun tabbacinka akan al'amari. An gane jama'a? Wannan babu wani laifi a cikin haka. Liqaulihi ta'ala, domin Allah ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Annabi Ibrahim ya yarda Allah shine mai raya matattu, amma yana neman abin da zai ƙara mishi sabati da yaƙini akan yaƙinin da yake da shi a da. Li'annahu idza ra'a bi ainihi izdada yaqinuhu. Ya ji an gaya mishi ne kuma ya yarda, Amma idan ya gani da idansa fa, me zai faru? Yaƙini da yake da shi a baya zai zama me? Zai ƙaru. Da yana da ilmul yaqin ne, yanzu yana neman ya kai matsayi na ainul yaqini. An gane jama'a? Ilmul yaqin shine abin da aka sanar da kai kake da tabbaci akai. Shi kuma ainul yaqini shine abin da aka sanar da kai ka kai ga yadda da yaqini akan shi bayan ka gani da idanka. Wanne fi ƙarfi? Wanda aka baka labari ka yarda, ko wanda ka gani da idanka ka yarda? Wanda ka gani da idanka. Shi yasa ma ba Hausawa suke cewa gani ya kori ji. Mun gane jama'a? Wa minha, fa'ida ta uku, anna ainal yaqini aqwa min khabaril yaqini. Ashe a babin samun gamsuwa da tabbaci da yaqini, ainul yaqini yafi ƙarfi sama da khabarul yaqini. Abinda wanda ka yarda da shi ya baka labari, ko da ka yarda, to inda a ce gani da idan ka kai, irin sakankancewa da natsuwa da yarda da za ka yi sai ya fi irin yardar da kai bayan an baka labari. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan labari aka baka, wani abu na iya zuwa ya jijjiga ka, amma idan ka gani, akwai abin da zai canza ka daga wannan matsayar taka? Akwai shi? Shine wannan. Domin Allah a nan ya ce, Annabi Ibrahim ya ce, rabbi arini kaifa tuhyil mauta, li'anna Ibrahim alayhi salatu wassalam indahu khabarul yaqini bi anna Allah qadir. Yana da labari na yaqini, ya yarda Allah mai iko ne akan dukkan komai. Lakin yuridu ainal yaqini, yanzu yana son ne ya samu ganin abin da yake so da idansa kuru-kuru. An gane? Kamar yadda Annabi Musa ya san da Allah yake magana, ko? Amma da magana ce magana, me ya ce da Allah? Rabbi arini anzur ilaika. Sai Allah ya ce lan tarani, a nan duniya ba za a ganni ba, kai ba za ka ganni ba, wani ma ba zai ganni ba a duniya. Walakin yanzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Yanda Allah ya ce mishi ba za ka ganni ba a duniya, ya yarda ko bai yarda ba? Sai Allah ya buga mishi misalin yadda ba ma zai yiwu ne shi ya iya ganin Allah ɗin ba. Yace kalli wancan dutse, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Idan dutsen ya ci gaba da tabbata a inda yake, yadda yake, ba abin da ya same shi, to zaka iya gani na a duniya. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya bayyana wani ɓangare na haskensa ga wannan dutse, sai wannan dutse ya nike kawai ya zama yashi. Wa kharra Musa sa'iqa, saboda irin tashin hankali da yadda ya ga dutsen nan ya nike da tsawon da dutsen yayi kafin ya nike, sai Annabi Musa ya faɗi a sume. Falamma afaqa, yayin da ya farka fa, qala rabbi ya qala rabbi qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minina. Yace tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ba za a ganka ba a duniya, na tuba na koma zuwa gare ka, ni ne mumini na farko da na gazgata cewa ba wanda zai iya ganin ka a nan gidan duniya. Idan dai har ƙarfin dutse da bushewansa ya kasa jurewa ya ɗauki wani ɓangare na hasken Allah Maɗaukakin sarki, ina ga mutum da aka yi shi da tsoka da ƙashi da ɓargo da jijiya da nama da fata. An gane jama'a? Min babi aula. Malam ya ci gaba da cewa wali hadha jaa fil hadisi, saboda haka ne ya zo a hadisi, laysal khabaru kal muayanati, laysal khabaru kal muayanati. Shi a baka labari irin sakankancewa da yardar da zaka samu a ciki ba kamar idan ka gani da idonka ba. Idan ka gani da idonka, yaqinin da zaka samu a nan yafi. Wa qad zakara al ulama'u anna al yaqina thalatha darajat. Malamai sun kawo suka ce yaqini mataki uku ne: ilmun wa ainun wa haqqun. Akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, sannan akwai haqqul yaqini. Kulluha mawjudatun fil qur'ani, dukkan su sun zo a cikin alqur'ani mai girma. Misalu ilmul yaqin, misalin inda ilmul yaqini ya zo a alqur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki ce kalla law ta'lamuna ilmal yaqini, ko an gane, da kuna da ilimi, kun san ilimi na yaqini, la tarawunnal jahima, da kun riƙa ganin wutar jahim da idan ku. An gane jama'a? Sai ainul yaqin, misalin sa sai Allah ya ce summa latarawunnaha ainal yaqini, wannan wutar da sannu za ku ganta ido da ido ranar lahira. An gane jama'a? Ainul yaqin kenan. Haqqul yaqin fa, inda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul waqi'a ya ce inna hadha lahuwa haqqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. An gane jama'a? Malam ya ce nadribu misalan liyu waddihu al-amra, bari mu buga wani misali da zai ƙara fito da al'amarin a fili a sarari. Qultu inna ma'i tufahatun hulwa. Malam ya ce ina da tufah, apple, hulwa mai zaki. Wa ana inda sika, ni kuma a wurinka yardajje ne, amintacce, ka yarda da ni, ka yarda da maganata. Na ce maka ina da apple mai zaki. An gane jama'a? Fa hadha ilmul yaqin. Wannan mene sunan shi? Ilmul yaqini kenan. Fa innaka alimta al'ana anna ma'i tufahatan hulwa. Yanzu kana da masaniya ne ina da wani apple mai zaki. Fa akhrajtuha min jaybi, sai na ɗauko wannan apple ɗin daga cikin aljihuna. Wa qultu hadhihi tufaha, ce ga ma apple ɗin. An gane jama'a? Fa hadha ainul yaqin. Wannan shine me? Ainul yaqin, dan ka gani da idanka. An gane? Thumma a'taituka iyyaha wa akaltaha wa idha hiya hulwa. Sai na mika maka wannan apple ɗin da ka gatsa ka ci apple ɗin, sai ka ji shi da zaki. Yanzu me ka samu? Ka samu haƙƙul yaqini. Shin na farkon yarda ne, gasgatawa ne ko ba gasgatawa ba ne? Amma na biyun yafi na farkon ko bai fi ba? To na ukun yafi na biyun ko bai fi ba? Yanzu zaka karas da hadda wallahi tallahi da gaske ne. Ko ba haka ba ne? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta huɗu, isbatu af'alillahi al-ikhtiyariyya. Wannan ayar Allah ya tabbatar mana yana da af'al ikhtiyariyya, ayyuka da yake yin su a bisa zabi, in ya ga dama yayi, in ya ga dama ba zai yi ba. Bi ma'ana anna Allah subhanahu wa ta'ala lahu af'alun tata'allaqu bi mashi'atihi. Allah madaukakin sarki yana da wasu ayyuka suna da alaka ne, sun rataye ne da ganin damar Allah, domin Allah madaukakin sarki ya ce kaifa tuhyil mauta, ya kake raya matattu. Idan Allah ya ga dama sai ya raya matacce, idan kuma bai ga dama ba fa sai ya bar mataccen bai raya ba. Haka ne? Fa'ida ta biyar, tamamu qudratillahi subhanahu wa ta'ala bi ihya'il mauta. Wannan ayar ta kawo mana cikamakon abin da zai gamsar da mu wurin yarda da sakankancewa da ƙudurar Allah Maɗaukakin sarki ta raya matattu. Wa qad qarrara Allahu dhalika fi ayatin kaseera. Allah ya tabbatar da hakan a cikin ayoyi masu yawa. A suratul Baqara kawai Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci irin wannan a wuri nawa a suratul Baqara? Eh? A suratul Baqara kawai Allah ya ambaci irin wannan a wuri nawa?
Eh? Ina sa mana murajan abin da muka yi a baya ne tun a farkon Bakara. Faqul nadribuhu biha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqiluna. Kun manta a kissar Banu Isra'ila da aka yi kisa a cikin su ko? Wa in qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. Da wannan Allah ya buɗe kissar. Kun kashe rai, sai kuka riƙa tunkuɗe ɗeniya, waɗannan suna tura ma waɗannan laifin, waɗannan suna tura ma waɗannan laifin. An gane jama'a? A ƙarshe sai aka ce a je wurin Annabi Musa a tambaye shi. Aka je wurin Annabi Musa aka ce ga abin da ke faruwa, ka roƙi Allah ya gaya mana waye yayi kisan duk a huta. Sai Annabi Musa ya roƙi Allah. Sai Allah ya ce to ka je ka ba su aikin da za su yi don su gano wanda ya kisa. Ka ce musu su yanka saniya. Da ya zo ya gaya musu sai suka ce yanzu ƙizgili za ka yi mana? Ya ce ni ba wawa ba ne. Mu'amalantar mutane mu'amala ta izgili wannan mu'amala ce ta wawaye da masu wauta, ba haka nike ba. A'udhu billahi an akuna minal jahili. Kace a to da gaske kake yi, mun yarda. Yanzu ka roki Ubangijinka ya gaya mana wannan saniyar wace ce ita, ya take. An gane? Ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Suna son su ji wace irin saniya ta fuskacin shekarunta. Sai ce innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina zalika faf'alu ma tu'maru. Inda da aka ce su yanka saniya sun je kowace irin saniya sun samu sun yanka, da an wuce wurin. Yasa wani lokaci yawan tambaya yakan ja mutane ya kai su zuwa ga matsala. Haka ne? Ko ba haka ba? Suka yi wannan tambayar sai Allah ya ce to saniya ce ita ba budurwa ba, sannan ita kuma ba tsohuwa guzuma ba, ku sami tsaka-tsakiya. Yanzu an fara kuntatawa ko ba kuntata ba? Kafin saukar wannan ayar in sun sami budurwa sun yanka ta yi ko ba ta yi ba? Idan guzuma tsohuwa da ta gama haihuwa suka samu suka yanka ta yi ko ba ta yi ba? To amma bayan saukar ayar fa in suka yanka waccan ko wannan ta yi ba ta yi ba. An gane jama'a? Suka ce to ya ce ku je ku aikata abin da aka sa ku, yana nuna musu su daina waɗannan tambaya. Suka ce ka roƙi Ubangijinka ya gaya mana wani irin launi take ma da shi saniyar yadda za mu gane ta. Sai ce to ai Allah ya ce innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u. Saniya ce fatse. Mun san fatse? Yellow. Faqi'ul launuha. Launinta yana sheƙi da ɗaukar ido. Tasurrun nazirina, duk wanda ya ganta tana burge shi. Kaga an ƙara matsa musu lamba ko ba ƙara ba? Sai suka ƙara tambaya, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allahu lamuhtaduna. Sai suka ce insha Allah. Ka roƙi Ubangijinka ya ƙara fito mana da ita fili, domin gaskiya shanayen suna yi mana gizo. Eh, suna yi mana dabo-dabo. In kuma ka gaya mana wannan, in Allah ya yarda sai mun bi duk yadda za mu yi mu samo ta. Sai ce inna hu yaqulu innaha baqaratun la zalulun tuthiru al-ardha wa la tasqi al-hartha musallamatun la shiyata fiha. Da ai wata saniya ce ba ta horo dan ta je ta yi huda ko kuma ta zo tana yin ban ruwa a gona ba, ba ta wahala. Musallamatun saniya ce hutacciya mai ci a huci a turke. Lashi ya tafi ha, kuma babu wani bakon launi a jikinta, sai launinta zalla shine. Fa zabahuha wa ma kadu yaf'alu. Har dai aka kai inda Allah madaukakin sarki ce fa qul nadribuhu bi ba'dihha Bayan sun yanka saniyar, sai Allah ya ce to ku ɗauki wani ɓangare na saniyar ku daki mataccen da shi. Da suka ɗauka suka daki mataccen, kawai sai ya tashi. Cewa ya kashe kai? Cewa ne shikenan ya koma ya mutu. Magana ta ƙare ko bata ƙare ba? Allah ya raya shi. Wannan shine wuri na farko a wannan ayar ko? Sannan Allah madaukakin sarki ya nuna mana wanda ya biyo hanya ko? Haka ne? A'a, kafin wannan mutanen Annabi Musa sun yi mishi kangarewa ko? Eh, wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzuruna thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkuruna. Kace Annabi Musa, mu fa mun gaji kawai. Kace wai kana magana da Allah? Eh, mun ji kana magana da wani, amma mu ba mu sani ba Allah ne ko ba Allah ba ne. A nuna mana Allah mu gan shi. Sai mun ga Allah za mu gazgata ka. Sai fushin Allah ya kawo masu wata tsawa ta sauka a kansu, duka suka mutu. A nan wurin Annabi Musa hankalin shi ya tashi, qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyayi atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Yace ya Allah, in ka ga dama tun a can garin mu da ni da su gaba ɗaya da ka halaka mu, ka kashe mu gaba ɗaya, ka bari a Fir'auna ya daga daga da mu. Yanzu zaka halaka mu ne da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Ya roki Allah, ya roki Allah, shikenan sai Allah madaukakin sarki ce summa ba'athnakum min ba'di mautikum, sannan muka dawo muku da ranku bayan kun mutu, la'allakum tashkurun, domin ku gode wa Allah ku banu Isra'ila, amma ba su gode ba. Wuri na uku kuma shine ina? Eh, aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun. Wuri na huɗu fa? Eh, wa iz qala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuhil mauta. A wannan ayar an gane jama'a, Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wannan na nuna kudurar Allah ta rayar da matacce idan ya soye hakan, in ya zabi hakan, in ya ga daman ya haka. An gane? Wallahu subhanahu wa ta'ala yatakallamu bima sha'a. Wa minha, daga cikin fa'idojin wannan ayar, isbatul kalami lillahi azza wa jalla. Akwai sifa ta zance, Allah yana magana. Qala awalam tu'min, Allah ya ce baka yarda ba ne? Da ya ce bala walakin liyatma inna qalbi, sai ce fa khudh, qala fa khudh arba'atan min at-tayr, to je ka samu tsuntsaye guda huɗu. An gane jama'a? Wallahu subhanahu wataala yatakallamu bima sha'a, mata sha'a, kaifa sha'a. Allah yana faɗan abin da ya ga daman ya faɗa, lokacin da ya ga daman ya faɗa, ta yadda ya ga daman ya faɗa ɗin. Yana faɗa mata sha'a, a lokacin da ya ga dama, fi zamani kaifa sha'a, yadda ya ga dama, a lokacin da ya ga dama. An gane jama'a? Yadda Allah ya ga dama haka zai yi magana. A inda Allah ya ga dama a nan zai magana. A lokacin da Allah ya ga dama a wannan lokaci zai yi magana. Fa'ida ta bakwai, anna kalam Allah subhanahu wa ta'ala bi huruf. Wannan yana nuna mana cewa ayar nan tana tabbatar mana zancen Allah, Allah yana magana ne da haruffa. Wa aswatun masmu'a, Allah yana magana da sauti wanda ake ji. Liwuqu'i tahawuri bayna Allah azza wa jalla wa Ibrahim, dan gashi an tattauna tsakanin Allah da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim yana zance da Allah, Allah yana jin shi, kuma Allah yana magana da Annabi Ibrahim, kuma ya ji abin da ya sa shi, kuma ya yi abin da aka sa shi, ya ga abin da ya faru. An gane jama'a? Mun gane wannan? Kar wani ya zo ya ce maka Allah baya magana, yana magana. Ko wani ya zo ya ce maka Allah yana magana ne ba da harufa ba, a'a, da harufa Allah yake magana. An gane jama'a? Fa'ida ta takwas, isbatu anna Ibrahima mu'minun bi qudratillahi azza wa jalla ala ihya'il mauta. A wannan ayar ta tabbatar mana cewa Annabi Ibrahim yayi imani da kudurar Allah, ikon Allah na raya matattu, domin da Allah ya ce mishi awalam tu'min, sai ce bala.
A'a, baka yarda ba ne? Ce a'a, na yarda, walakin liyatma'inna qalbi. Fa in qulta, idan ka ce kaifa najma'u baina hadha wa baina ma thabata fi sahih al-Bukhari anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala. Idan ka ce yaya za mu haɗa kan zantuttukan guda biyu, wannan maganar na cewa Annabi Ibrahim ya yi imani da ƙudurar Allah da kuma abin da al-Imam al-Bukhari ya fitar a cikin Sahihul Bukhari ɗin shi, ingantaccen littafinsa, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, Annabi ya ce nahnu ahaqqu bi shakki min Ibrahim, mu muka fi dacewa mi shakka sama da Annabi Ibrahim. Fa asbata shakkan fina, Annabi ya tabbatar da shakka a cikin mu, wa fi Ibrahim, ya kuma tabbatar da cewa Annabi Ibrahim yayi shakka, wa annana ahaqqu bi shakki min Ibrahim, mu din mu muka fi cancanta da dacewa mai shakka sama da Annabi Ibrahim. Malam ya ce fal jawabu, amsa a nan, annal haditha la yuradu bihi hadha al ma'ana, hadisan ba wannan ma'anar ake nufi da shi ba, li'anna hadha ma'anan yukhalifu al waqi'a, domin wannan ma'ana ne, ma'ana ce wacce ta saba mazahirin abin da ya faru. Falaysa inda rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shakkun fi ihya'il mauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ko misqala zarratin baya shakka cewa Allah madaukakin sarki yana da ikon rayar da matattu, kuma yana yi, zai kuma yi. Wa innamal ma'ana anna Ibrahima lam yashuk, abin da hadisin yake nufi, Annabi Ibrahim bai shakka ba. Falau qaddara annahu yashukku fa nahnu ahaqqu bi shakki minhu. Annabi Ibrahim bai shakka ba, inda a kaddara inda Annabi Ibrahim yayi shakka, to da mu muka yafi dacewa mai shakka din ba shi ba. To bai yi ba. To mu Annabi sallallahu alaihi wasallama da al'ummarsa sun yi shakkar kenan? A Annabi bai shakka ba, aka sahabbai ma ba su yi shakka ba. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wa ma dama shakkun muntafiyan fi haqqina fa huwa fi haqqihi ashaddu intifa'an. Tunda dai mu ba mu shakka ba, to a ce Annabi Ibrahim bai shakka ba shi yafi ƙarfi da tsanani. Fa idza ulima annana al'ana nu'minu bi annahu ta'ala huwal qadir, idan muka aka sani cewa a yanzu mu mun yarda Allah shine mai iko akan dukkan komai, fa Ibrahimu aula minna bil imani bidhalik, Annabi Ibrahimu shi yafi mu cancantar yayi imani, ya yarda, ya gazgata haka. Hadha huwa ma'anar hadith. Malam ya ce wannan shine ma'anar hadisin. An gane jama'a? Wala yahtamilu ghayrahu. Hadith wannan ma'anar ce kawai hadisin zai iya ɗauka, ba zai ɗauki wata ma'anar da ba wannan ba. Fa in qulta la zaka la zala huna ishkalun, har yanzu dai akwai yar matsala. Wa huwa hal Ibrahimu akmalu imanan min Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam? Matsalar ita ce, yanzu Annabi Ibrahim ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kamalar imani? Fal jawabu la, amsar ita ce a'a. Walakin qalahu ala sabili tawazu, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa haka ne ta fuskacin tawalu'u. Ka san a tawalu'u, wanda ya fi ka nesa ba kusa ba sai ya zo yana ce maka mai gidana. Haka ne? Eh. Malamin malaminka sai ya zo yana ce maka malaminmu. Kuna ganewa kuwa? Ana yi ko ba a yi? Me sunan wannan? Yanzu kawai daga ɗan noziri ya zo wucewa, sai wani ɗan secondary school ya dube shi ya ce "Well done, sir." Shi kenan, haka yana nuna cewa shi wancan ɗan nursery ɗin ya fi wancan ɗan secondary school ɗin ilimi. Yanzu daga kurtu a soja ya tsaya, sai wani janar ya zo ya ce "Good morning, sir," ya tsaya ya kame mishi, ya sara mishi. Haka yana nuna cewa shi wannan kurtun ya fi wancan janar ɗin? Me janar ɗin ya yi? Ko dai ya yi mishi ba'a, ko kuma ya yi tawalu'u. An gane? Ba zan so in ce ya yaudare shi ba ne, ko sirikin shi ne. To kaga yin sirikin shi ne ai yayi haka ko? Eh, ko ba haka ba jama'a? Allah ya dace da mu.
ولهذا قرن بينه وبين قوله صلى الله عليه وآله وسلم: ولو لبث في السجن طول ما لبث يوسف لأجبت الداعية. Allahu akbar. Yace walau labistu fi sijni, da ni ne na yi irin tsawon zaman da Annabi Yusuf yayi zama a kurkuku, la ajabtu da'iya, da mai kira ɗin nan da ya zo ya ce, ina Yusuf, an ce ka fito, an sallame ka, an wanke ka, yanzu ka yi firi, baka da laifi. Annabi ya ce da gudu zan fita in bar kurkukun. Amma shi Annabi Yusuf da aka je aka ce mishi yanzu ka yi firi, baka da laifi, an ce ka fito, shi sarkin fa da kanshi, shi Azizu Misra, shi ya zo ya ce ya fito, sai ce da shi mene? Ya ce irji ila rabbika fas'alhu ma balun niswati allati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bikaydihinna alim. Sai ka koma wurin ubangidanka ka ce mishi mene labarin waɗannan matan gari da suka yayyanka hannayensu, Allah masani ne game da makircinsu, makircinsu yana da yawa, ina tsoron in fito su kulla mun wani makircin, ni tsoronsu nake ji, wallahi sai sun wanke ni zan fito. An gane jama'a? A nan wurin ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da gazawa kenan, bai da jajircewa irin ta Annabi Yusuf. Me yasa ya faɗi wannan? Tawalu'u ne. An gane jama'a? Fa Yusufu baqiya fi sijni bid'a sinin. Annabi Yusuf ya zauna a kurkukun nan bid'a sinin, kama daga 3 har zuwa 9. An gane? Waja'ahu rasulul maliki yad'uhu, sai sarki ya aiko dan sako ya ce an ce ka fito. Faqala lahu la akhruju, ya ce bazan fita ba. Irji ila rabbika fas'alhu ma balun niswati allati qatta'na aydiyahunna. Koma wurin ubangidanka ka tambaye shi mene labarin waɗannan mataye da suka yayyanka hannayensu. Ma anna ghayrahu law ubisa 7 sinina wa qalu lahu ukhrij. Inda ba Annabi Yusuf ba ne aka tsare shi ba bisa laifinsa ba tsawon shekaru 7, sannan rana guda aka zo aka ce ka fito, fa innahu yakhruju. Ko ba haka ba ne? Ai wani ko kwana 7 aka tsare shi aka ce yanzu an ce ka fito, da gudu zai fita, ba zai yi wani tunanin dalilin shigan shi kurkuku kar a dawo da shi ba. Ko ba haka ba jama'a? Hadha muqtada tabi'a, wannan a ɗabi'ance haka abin yake. Lakinna Yusuf alaihi salatu wassalam kana haliman hazima. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam mutum ne mai juriya ga kuma jajircewa. Qala la akhruju hatta tazhara bara'ati kamilatan. Yace bazan fito ba har sai bara'ata ta bayyana, cikakkiyar bara'a, bani da laifi ko misqala zarratin, sannan zan fita daga kurkuku. Fatabayyana min hadha annahu la yalzamu min qawlir rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hadha an yakuna Ibrahimu aqwa imanan. Da wannan za mu gane dan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi wancan bayani a wancan hadisi din game da Annabi Ibrahim, baya nuna cewa Annabi Ibrahim ya fi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ƙarfin imani. An gane jama'a? Fa'ida ta tara, isbatu ziyadatil imani fil qalb. Wannan ayar tana nuna mana dalili ne da ke nuna cewa ashe imani yana ƙaruwa a cikin zuciya kamar yadda kuma yana raguwa. Fa fihi raddun bala, ya ce na yarda, walakin liyatma'inna qalbi, amma ina son zuciyata ta ƙara samun natsuwa. Fa fihi raddun ala man qala innal imana la yazidu wa la yanqusu. A wannan ayar akwai dalili da yake mayar da martani ga waɗanda suke cewa shi imani wani abu ne gundugular abu da baya ƙaruwa kuma baya raguwa. A imani yana ƙaruwa da aikin da'a, yana kuma raguwa ta hanyar me? Aikata sabo. Allah ya tsare mu. Wala raiba anna hadha alqawla da'if.
Wannan zance da yake cewa imani baya karuwa baya raguwa zance ne mai rauni, li'anna alwaqi'a yukazzibuhu, domin abin da ke faruwa a rayuwar mutane ta yau da kullum yana karyata wancan da'awar. Wan nususu tukazzibuhu, nassoshi na shari'a ma suna karyata wancan da'awar. Fa fil qur'ani qala Allah ta'ala, alqur'ani Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce liyazdadu imanan ma'a imanihim, domin su ƙara ƙarfin imani, imaninsu ya ƙaru akan yadda yake a da. Mun gane jama'a. Wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya ce fa ammal ladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Waɗanda suka yi imani sai ayoyin da Allah yake saukarwa su ƙara musu imani, su zam suna yin farin ciki da yin albishir da alkhairi. Mun gane wannan jama'a. Wa fi sunna, a sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin azhaba li lubbir rajuli alhazimi min ihdakunna. Ni ban taba ganin wata halitta naqisatu aqlin wa dinin, masu rangwame a hankali, masu rangwame a addini, azhaba li lubbir rajuli alhazimi, amma su tafi da imani da tunani da zuciyar jajirtaccen mutum min ihdakunna, kamar ɗaya daga cikin ku ba. Yana gaya wa mata, sai kun gan ku mata abin al'amarin ku akwai ban mamaki. Ni ban taba ganin mai rauni a hankali, mai rauni a addini, amma idan suka jera suka zuba da jajirtaccen namiji, tsayayyen namiji, sai su tafi da imanin shi, su tafi da zuciyar shi gaba ɗaya kamar irin ku ba. Haka ne? Na'am? Ina ce matasan nan ne za su ce haka ne, ce ku me kuka sani? Eh? Ai ba za ku gane ba tukuna. Ku bari dai manya su yi magana, ga iyayenmu nan sun kuma amsa sun ce haka ne. Sai ka ga mutum in ya fito waje shi wani babban mutum ne. Ko? Amma in ya shiga gida ba? Eh? Sai abin da hali yayi. Da wani shan mur da wani murza gashin baki duk ba zai ba su tsoro ba. Wallahi to kaji. Wai ana tsoron ka kana tsoron hajiya. Mai hikima yake cewa innal uyuna allati bai min bainaha hawalu qatalna thumma la yuhyina qatlana yasra'na dhallubbi hatta la araka bihi wa hunna adhafu khalqillahi insana. Sai kun ga mataye masu fari da baki a ida masu fari ɗin nan duk sun bi sun karkashe mu, kuma duk wanda suka kashe ba su iya raya shi. Suna kada jajirtaccen kakkarfan namiji har ka ga baya motsi, wa hunna adhafu khalqillahi insana, kuma su a mutane su suka fi kowa rauni. An gane jama'a? Kenan naqisa, mahallu shahid a wannan hadisi shine naqisatu dinin, addinin su ma akwai tawaya a ciki. Kaga imanin akwai rangwame a cikin sa kenan. An gane jama'a? Fal imanu yazidu kamiyatan wa kayfiyatan. Imani yana karuwa yawan shi da kuma yanayin yadda imanin yake shi ma yana karuwa. Fa misalu ziyadatil kamiyya, misali na karuwar yawar imani, alladhi yusabbihu ashran azyadu imanan min alladhi yusabbihu khamsan. Wanda a yini yake yin tasbihi 10, imanin shi yafi yawa sama da wanda yake yin 5. Ko bayan sallolin nan na farilla, tasbihin da muke yi akwai siga iri nawa? Eh? Akwai siga nawa? Akwai siga akalla guda uku. 33, 33, 33, ɗaya. Ɗaya kenan ko? 33, 33, 34. Nawa kenan?
Biyu. 25, 25, 25, 25. Nawa kenan? Uku. 11, 11, 11. Nawa kenan? Yanzu da wanda ya yi 33 uku ya cike da la ilaha illallahu na 100, da wanda ya yi 11 ɗaya, duka abin da ya yi, ya yi 33 ne, da subhanallahi da alhamdulillahi da Allahu akbar ɗaya ne suke, imaninsu ɗaya ne a nan wurin? Wanne ne imanin shi ya fi yawa? Wanda ya 33 uku. Na'am? Mene? Na'am? Goma goma ka yi guda 30 gaba ɗaya. Shi ma akwai shi, kaga kaifiya nawa kenan yanzu muka kawo? Guda biyar. An gane jama'a? To wanda ya yi goma goma ƙasa yake da wanda ya sha ɗaiɗai. Wanda ya 25 ƙasa yake da wanda ya 33. Eh? Gida huɗu 100 kenan. Wala ilaha illallah, ai wallahu akbar, wala ilaha illallah. Akai wannan shi ma 100 ne. An gane? Da dai wanda ya yi 13, a yayi 33 ɗaya, da wanda ya yi 30, da wanda ya yi 100, ba za ka haɗa ba, ko? Abinda malam yake nufi kenan a nan. Allah ya datar da mu. Wallazi yusalli ashra raka'atin azyadu imanin min alladhi yusalli sittan. Wanda yake yin nafilfili raka'a 10 yafi yawan imani sama da wanda yake yin raka'a 6. Wa amma ziyadatul kayfiyya, yanayin karuwar imani kaifiyan, yanayin imani din ya karu ba yawan shi ba. An gane? Misaluhu rajulun salla raka'ataini. Misalin wannan kamar mutum ne yayi sallah raka'a biyu bi tuma'ninatin da tumanina wa khushu'in da khushu'i wa ta'ammulin da kuma ta'ammuli a cikin sallar, natsuwa da tunanin abin da yake karantawa a sallah din. Fa imanuhu azyadu mimman sallahu ma bi sur'a. Imanin sa yafi yawa ta fuskacin kaifiyya sama da wanda ya sallar nan a gurguje cikin sauri. An gane? Yayi raka'a biyu wannan a natse, wannan yayi raka'a biyu a gurguje, imanin wannan yafi na wannan. Na'am. Eh. Na'am. Eh. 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 Ƙwarai kuwa. Eh.
Saboda haka sai mutane su gane cewa in sallama mutum ya tashi asara ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sallama mutum ya tashi asara ne.
Eh. Gaskiya ne. Mu daure mu tsaya mu yi. Domin idan muka tsaya muka yi ɗin nan, to irin abin da za mu samu ƙari na imani yana da yawa. Imani a yawa, ga kuma imani a yanayi, shine wanda zai yi sallah a natse raka'a biyu, da wanda zai yi sallah raka'a biyun da wannan yayi, wannan ma biyu yayi, amma wannan yayi a natse, wannan kuma yayi a me? A gaggauce. Mun gane jama'a. Malam ya ci gaba da cewa kazalika yazdadu al-imanu bihasabi iqraril qalbi. Imani yana karuwa gwargwadon yadda zuciyarka take natsuwa da tabbatar da gaskiya. Kullama kasuratil ayatu ladal insani fala shakka anna imanahu yazdadu quwwatan. Duk lokacin da ayoyi, alamomi, dalilai suka bayyana ma mutum suka ƙara yawa, to wannan dalili ne da ke nuna cewa imaninsa yana ƙara ƙarfi, wa rusukhan, imaninsa yana ƙara kafuwa da tabbata. Ikra qaulahu ta'ala, in ka ga dama ka karanta faɗan Allah madaukakin sarki, wa minan nasi man ya'budullaha ala harf. A mutane akwai wanda yake bautawa Allah madaukakin sarki a bari ɗaya. Me ake nufi da a bari ɗaya? A gefe ɗaya.
Shi idan ya sami yadda yake so sai ya bauta wa Allah. Idan kuma ya ci karo da abin da baya so sai ya juya baya ya ce sallar ma an fasa. Na ga wanda ake yawo da shi ana magana ana fira da shi a irin wannan social media din. Kace ka zo kai sallah, zai ce a'a. Wayace zaka fara sallah ne? Ya ce sai na yi kuɗi. Wai sai yayi kuɗi zai fara sallah. Wannan ai ce mene? Eh? Ba hankali. Allah shi kyauta. Ai ala tarafin, a gefe ɗaya, fa in asabahu khairun itma annabi, idan alheri ya same shi sai kaga ya natsu da shi. Wa in asabatu fitnatun inqalab ala wajhi, idan alkhairi ya same shi sai kaga ya natsu da imani. Amma idan wata fitina ta same shi inqalaba ala wajhihi, sai ya tsalle ya juya da baya. Khasirar duniya wal akhirah, wannan yayi asarar duniya da lahira. Zalika huwal khusranul mubin, wannan ita ce asara mabayyaniya, Allah ya tsare mu. Hada imanuhu da'ifun mahzuz, wannan imanin sa yana da rauni kuma a jijjige yake. An gane jama'a? In lam ta'tihi fitnatun fa huwa mustaqir. Idan fitina bata zo masa ba, zaka same shi masha Allah cikin imani da natsuwa da aikin alkhairi da lizimtar sallah a masallaci. Wa in atatku fitna shubha, idan wata fitina ita ce shubha ta zo da mashi, aw shahwa, ko wata sha'awa ta bijiro mishi, in qalaba ala wajhihi, sai ya juya baya. Fa masalan nahnu al'ana fi al-mamlakati al-arabiyyah as-saudiyya, malai ce misali mu yanzu a Saudiya, laysa indana walillahi alhamdu ahadun yu'ariduna fil aqida. Yace mun gode wa Allah, Allah yayi mana gamdakatar, ba mu da wani wanda yake ja'in ja da mu a aqida. Ka ji daɗin ta a wancan lokaci, amma yanzu an fara samu, nasallallahu alafiyata wassalama. Dukkan su aqidar su ɗaya ce, aqidar Ahlus sunna wal jamaa. Komai bid'ancinka in ka je can sai ka ɓoye. Gashi kuma ba yadda ka iya, dole idan dai aikin hajji zaka yi ko umra sai ka je can. Kuma limamin da zaka bi dai dan izala ne. Ko ba haka ba ne jama'a? Kun gane abin da nake nufi da dan izala ai? Sunna ne, ba bid'a a ciki. A ina? A yanzu nan askarawa za su zana mutum. A yaye ka da kai da kyallan naka a waje da ku. Eh. Eh, in aka gani.
Suna nan suna lura da suna ganin wannan Za su kira, za su tambayi wannan fa.
Eh.
Duk za su Ballantana kuma laya.
Haka yake. Bare a galaya za a kwaci. Shine ya ce wa nahnu huna fil mamlakati al arabiyyah as-saudiyya walhamdulillah la hada yu'ariduna fil aqida. Gaskiya ne. Eh? Na? Har yanzu akwai wannan, akwai amma guggubin ƴan shi'a a wasu ɓangarori na Saudiya da suke tada tarzoma. Akwai ƴan shi'a suna tada hayaniya da rudani da tarzoma. Allah ya maganin su. Eh, ƙwarai da gaske, amma yanzu hukumar da ce, hukumar yanzu ta zo da wani salo na wai sassauci. Suna bin turawa. Allah shi kyauta. Shi MBS ba, Muhammad bin Salman, Khashoggi. Eh, ta ba shi kariya saboda shi yaranta ne. Eh, yaranta ne. Shi wannan Khashoggi din da aka dan jarida da aka kashe shi a safara a embassy na Saudiya a Turkiya. An gano da hannun shi dumu-dumu, shi ya ba da umarnin ai wannan kisa din saboda abubuwan da yake na fallasa asirinsu, munanan ayyuka da suke yi, ce a kashe shi kuma, amma ka gani wasu sun ba shi kariya. Allah dai shi kyauta.
To malam ya ce abin da yake nufi fa laysa inda na mu'tazila, ba mu da mabiya aqidar mu'tazila, wala jahmiya, ba mu da aqidar jahmiya, wala jabariya, ba mu da aqidar jabariya. Fa nahnu thabituna ala alfitra, muna nan mun tabbata akan tsarki na imani na sunnar gaskiya da Allah ya halicci mu akai, ya kuma aiko manzon Allah da shi. Walakin law yubtala al-insanu, da za a jarabci mutum, fa ya'tihi wahidun min afaritil insi, wani ifritu cikin mutane ya zo masa, jayyidun fil mujadala, wanda ya iya jayayya da musu, wal muhajja, ya iya musu, min al mu'tazila, cikin mu'tazilawa, la aushaka an yu'athira alaihi, da ya iya yi masa tasiri, wa yanqulahu idza lam yakul ladayhi rusukhun fil ilmi, ya cire shi daga tsarin aqida ta sunna ta gaskiya idan bai zama tabbatacce ba karatu da ilimi, wal imani da imani. Kazalika law anna insanan indahu imanun, da mutum za a same shi yana da imani, lakin ta'arradat lahu imra'atun zatu mansib, sai wata mace mai matsayi wa jamal, kyakkyawa, ta kai mishi kanta, wa agharathu hatta waqa fil fahisha, ta ruɗe shi har ya afka cikin alfasha. Wa insanun akhar, na uku, ta'arradat lahu hadhihi almar'a, irin wannan matar ta bijirar masa da kanta, fa qala inni akhafu Allah, sai ya ce ina jin tsoron Allah madaukakin sarki. Tajidul farqa bainahuma, ai zaka ga bambanci tsakaninsu. Yanzu wannan da mace za ta zo ta bashi kanta yayi alfasha, da wancan da za ta neme shi ya ce yana jin tsoron Allah, imanin su ɗaya ne? Wannan waƙi yana nuna cewa imanin ba ɗaya ba ne. Wanne ne imanin yafi? Da wannan wanda da wata fitina ko shubha ta gifta a gaban shi za ta tafi da shi, da wannan da fitina ko shubha za ta zo ta yi ta bari ba za ta jijjiga shi ba, imanin iri ɗaya ne jama'a? Wannan yana nuna mana ashe imani ko yana ƙaruwa kuma me yana raguwa. Allah ka ƙara imanin mu, ya Allah kar ka bar shi ya ragu. Fal muhimmu anna al qawla rajiha, zance mai rinjaye, alladhi la shakka fihi, wanda babu tantama a cikin sa, wallazi tadullu alaihi al adillatu sam'iyya, wanda dalilai na nasoshi suke nuni zuwa gare shi, wal waqi'iyya, dalilai na zahiri rayuwa take tabbatar da haka, annal imana, shi imani, yazidu wa yanqusu, yana karuwa kuma yana raguwa. Fa'ida ta 10, jawazu liktisari fil jawabi ala al harfi dalli alayhi. Ashe ya halasan an yi maka tambaya, idan kana so ka ba da amsa, kai amfani da harafi guda ɗaya ko biyu wanda ke nuni zuwa ga amsar da kake so ka bayar, ba sai ka yi doguwar bayani ba. An gane? Ya halasta mutum ya sha koko da ludayi? Ka ce eh, ka ci gaba. To yalla bai ya ce amma inda gaya. Eh, na'am, Sheikh Gumi. Eh.
Yana cikin karatu.
Eh.
Wai malam, ina Allah yake? Yana nan inda yake, ci gaba.
Allahu akbar. Yana so kar a tsayar mishi da karatu ba. Allah ya ji kan malam. Malam liqaulihi ta'ala, Allah ya ce bala. Da ya ce awalam tu'min, sai Annabi Ibrahim ya ce mene? Bala. Kaga bai ce bala amantu ya rabbi, duk bai wannan ba. Tun da ya ce bala kawai sai ci gaba. Wa alaihi falau qila lirrajuli alam tutalliq zawjatak, faqala bala. Akan wannan inda za a tambayi mutum ashe baka saki matarka ba, sai ce bala. An gane? An gane? Me amsar kenan, ya sake ta ko bai sake ta ba? Eh, ya sake ta. An gane jama'a? An ce alam tutalliq zawjatak, ashe ba ka saki matarka ba, ba ka saki matarka ba, ya ce bala, yana nufin eh. Wannan yare ne ta malaman fikihu. An gane jama'a? Malam ya ce tulliqat, an tasaku. Walau qila lirrajuli inda aqdin nikahi, Da za a ce da mutum a lokacin ɗaura aure, a ce da shi, a ƙabiltan nikaha, a ƙabiltan nikaha, yanzu ka karɓi wannan aure? Ƙala na'am, ya ce na'am. In aqadan nikahu, to shikenan aure ya kullu, ya ɗauru. Li'anna harfal jawabi yughni an dhikri aljumla. Harafi ɗaya idan zai isar da saƙon amsar da ake so a bayar yana wadatarwa daga doguwar jumla da zaka ƙara bayani akan amsar. An gane wannan jama'a? Fa'ida ta 11, imtinanullahi alal abdi bima yazdadu bihi imanuhu. Allah yana yin baiwa da ni'ima akan bawansa da irin abin da da wannan abin ne imanin bawan yake karuwa. Sai Allah ya yi ma Annabi Ibrahim irin wannan baiwa da ni'ima, ya ce fa khudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma du'uhunna ya'tinaka sa'ya. Kuma da yayi abin da ya faru din kenan. An gane jama'a? Fa'ida ta 12, isbatu ismaini min asma'illahi. Akwai tabbatar da sunaye biyu daga cikin sunayen Allah mai girma da buwaya. Suna na farko al-azizu, suna na biyu al-hakimu, wa isbatu ma tadammanahu min as-sifati. Sannan da tabbatar da abin da waɗannan sunaye suka kunsa na sifofi, wahiyal izzatu, ita ce buwaya, wal hikmatu, da kuma hikima, li'anna kullu ismin min asma'illahi ta'ala, domin kowane suna daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki, fa huwa mutadamminun li sifatin wala aks. Duk wani suna cikin sunayen Allah ya ƙunshi sifa cikin sifofin Allah, amma ba kowace sifa ce cikin sifofin Allah ta ƙunshi suna cikin sunayen Allah ba. Mun gane jama'a? An gane wannan? Dukkan suna in dai ya tabbata sunan Allah ne, to akwai sifa a cikinsa. Amma ba kowace sifa ce da ta tabbata sifa ce ta Allah akwai suna a cikinta ba. Mun gane jama'a? Kamar wani irin suna? Eh? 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 A'a, suna na ce, ku bani suna cikin sunayen Allah wanda za ku tsago sifa daga ciki. Ar-Rahmanu, ka samo sifa ta mene? Ar-Rahma. Allah ka ce Al-Hakim, za mu sami sifa ta me? Al-Hikma. Al-Ghafur, za mu sami sifa ta me? Al-Maghfira. An gane? Da ire-iren waɗannan. Amma ba kowace sifa ce ake tsagowa Allah suna daga cikinta ba. Yanzu daga cikin sifofin Allah Maɗaukakin sarki akwai sifa ta al-istiwa alal arshi, ko? An gane? Allah ya daidaitu akan al'arshi. Sifa ta daidaituwa akan al'arshi sifa ce tabbatacciya cikin sifofin Allah Maɗaukakin sarki. To shin yana cikin sunayen Allah al-mustawi alal arshi? Yana ciki? Baya ciki. Abinda malam yake nufi kenan. Babin sunaye ya fi faɗi sama da babin sifofi. Don a kowane suna akwai sifa. A babin sifofi ya fi faɗi sama da babin sunaye. A kowane suna akwai sifa, amma ba a kowace sifa ce akwai suna ba. Mun gane jama'a? Allah ya dacar da mu. Malam ya ce li'anna asma Allahi azza wa jalla a'lamu na ausa. Domin sunayen Allah Maɗaukakin sarki, to sunaye ne na yanka, shine alam, sannan kuma sifofi ne ga Allah Maɗaukakin sarki. An gane? Fa kullu ismin min asma'ihi mutadamminun lis-sifa. Kowane suna cikin sunayen Allah to ya ƙunshi sifa cikin sifofinsa, allati dalla alaiha ishtiqaquhu, wanda tsagar wannan sunan yana nuni zuwa ga wannan sifar. Allahu, me sifar da za mu iya fitarwa daga Allahu? Eh, al'uluhiyya, ibada kenan. An gane? Alkarimu, mecece sifar da za mu samu a nan? Eh, alkaram. Aljawadu, mecece sifar da za mu samu a nan? Aljudu, kyauta.
Amma daga cikin sifofin Allah madaukakin sarki akwai sifa ta al-ghadabu, ghadiballahu alaihim. An gane? To shin yana daga cikin sunayen Allah a ce mishi al-ghadbanu? A'a. Daga cikin sifofin Allah madaukakin sarki akwai sifa ta an-nuzulu. Allah yana saukowa idan ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe a kowane dare ya zo ya fara, Allah yana saukowa saman duniya. Yanzu daga cikin sifofin Allah madaukakin sarki akwai sifa ta an-nuzul. To a cikin sunayen shi a ce akwai suna an-nazilu? An gane? Kila mun gane abinda malam yake bayani kenan. Ya ci gaba da cewa aula wazimuha, ko kuma lazimin da wannan suna yake kunsa, za a iya samu a ƙarƙashin wannan lazimi ɗin akwai sifa cikin sifofin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ita ce fa'ida ta 12, kuma ita ce ta ƙarshe, kuma akan ta za mu kwana insha Allah. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna mun inda daidai ɗin yake, taimake ni ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Sai a kira sallah in akwai mai tambaya ko ƙarin bayani.